Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 22 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙo zuwa ga mahaliccin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Asabar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda, ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta kira wani taro irin na musamman, wanda a cikin shi za ta tattaunawa akan batutuwa daban-daban. Batu mafi ɗaukar hankali shine cewar da ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar suka yi sun fice daga cikin ita wannan ƙungiya. Sa'an nan daga ƙasa kus-kus-kus-kus muna jin wata batutuwa waɗanda babu tabbaci a cikinsu. Gaskiya ne, ba gaskiya ne ba? Muna jiran ranar 24 ga watan Fabrairu mu ga abin da ke shirin faruwa cikin hukuncin Allah. Wasu na cewa akwai yiwuwar ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ɗage takunkumin da ta garkama zuwa ga ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yayin da wasu rahotanni ke cewa akwai da dama daga cikin shugabannin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya waɗanda suke adawa da wannan batu na ɗage takunkumi ga ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. An ce dai shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé shi ne ke kaiwa gwabro ya kai mari akan wannan zance. Sai dai fa amma wannan majiya ta kuma ce mawuyacin abu ne ko da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce ta hidda takunkumi, to akwai wuya ita UEMOA ta ɗage wannan takunkumi. Yanzu dai muna jira ranar Asabar mu ga me za ya faruwa a wannan taro, wanda wasu suka ce akwai yiwuwar a ɗauke takunkumi, wasu kuma sun ce a'a, mawuyacin abu ne. To in aka ɗauke takunkumin, menene makomar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar bayan cewar da suka yi su ai sun yi bankwana da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO? Shin ɗebe takunkumin zai yi tasiri, zai yi wani mahimmanci? Kasancewar in ta tabbata sun fice, ƙaƙa al'amura za su kasancewa a kan zarga-zarga da kai kawo na kasuwanci a tsakanin ƙasashen? Sa'annan kuma wani tasiri takunkumin karya tattalin arziki na UEMOA za ya ci gaba da yi a kan ƙasarmu ta Nijar, kasancewar an ce mawuyacin abu ne shi wannan takunkumi a ɗebe shi? Yayin da a ɗaya ɓangare wasu daga cikin ƙasashen da ke kiran kansu mambobi na ƙungiyar AES, Burkina Faso da Mali, sun kwaɗi da babban murya cewa su ko gobe ko jibi suna nan cikin ƙungiyar nan ta UEMOA. Babban bambamcin da ke da kwai tsakanin harkokin ƙungiyar CEDEAO da kuma a ɗaya ɓangare na UEMOA shine CEDEAO al'amuranta suna da alaƙa irin ta ƙud da ƙud da siyasa, ma'ana harkoki ne irin na jagoranci tsakanin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya. Yayin da ita kuma UEMOA ƙungiya ce da ta ta'allaka a kan maganar kuɗi, tattalin arziki, kuɗi irin waɗanga mararan. Don haka kenan akwai bambamci mai yawa tsakanin al'amarin CEDEAO da na UEMOA. Yanzu dai komi take zama, za mu sa ido mu diba mu gani menene ke shirin kwaruwa a wannan lamari. Yayin da a ɗaya ɓangare ake ganin cewa in ma CEDEAO ta ɗebe takunkumi, to shin ina ne Za ya fara yin tasiri. Wasu manazarta al'amura na ganin cewa a'a, abin zai shahi buɗe mashigar ruwa ko kuma gaɓar ruwa ko kuma abin da da Turanci ake cewa Port de Cotonou. Shin in Benin ta buɗe iyakokinta ko kuma bata buɗe iyakokin ba, wane tasiri abin za yi? A matsayinta na ƙasa mamba ƙungiyar CEDEAO, to a iya cewa ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar, wanda waɗannan sojoji ke ikirarin cewa sun hidda ta nono da ƙarfi da yaji daga cikin ƙungiyar CEDEAO, sun maida ta gidan riƙo AES. Wannan abu yana buƙatar nazari. Yayin da ake ganin cewa sannu a hankali al'amura sai ci gaba da taɓarɓarewa suke yi, suna ci gaba da dagulewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Yanzu dai gashi zahi ya shigo sannu a hankali. To kuma an gani irin halin da al'umma suke ciki sakamakon katsewar wutar lantarki daga makwabciya tarayyar Najeriya. Kuma ga watan azumi yana ta tunkarowa. Ƙaƙa rayuwa za ta kasance? Aikin gama dai ya riga ya gama. Mutane sun galabaita, sun ga arka ne tun yaushe. Tattalin arzikinmu duk ya ruguje, kasuwanci ya salwance. Wanda da yake da jari da ya kai kusan miliyan 50, yanzu mawuyacin abu ne ka samu 5 ko 10 da ke da kwai cikin hannun shi. Shin Cani da sauran kwambagani ci gaba da tsayin gwaman jaki za su yi, ganin irin yadda al'amura suke ci gaba da dagulewa kubancin bisa harkar tattalin arziki, harkar tsaro, ana ganin cewa yanzu kubancin jihar Tillabéri sannu a hankali abin yana nan yana ƙara ƙamari cikin jihar Tawa, musamman a cikin garuruwa irin su Anekar, Taza, wajejen yankin Afalla da su Jirkat da dai sauransu. Shekaran jiya kusa mutane suna kururuwa, suna ƙarawa, suna kira da babban murya a ba su agajin gaugawa sakamakon mutanen da suke kira da yaran malam ko kuma 'yan mujawo, abin da suke nufi ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke zauwa suna mamayarsu, suna takurarsu, suna matsarsu irin yadda suka ga dama, suna musu barazana. Wani lokaci a ce su sai da busashe, wani lokaci a kwashe busashen, wani lokaci a'a a ce kuɗi ne ake so mararansu, wani lokaci a ba da wa'adi. Kai dai abubuwa ga sunan ana ganin sun kama hanya irin ta rincaɓewa. Yanzu aka ɗauki misalin motar na garin Taza. Yau an shiga sati 3 da baya aiki, kuma har yanzu ba batu ba labari, ballantana a zo a yi zancen a gyara shi, ba wutar lantarki. To wasu suna danganta abin da matsaloli na rashin tsaro, wasu suna tsoron su je su kai kansu a can, wasu kuma suna cewa a'a, sakaci ne dai saboda waɗanda ke da alhakin kula da abin ba su biya ko ba su zuba kuɗi, abin da ake ce ma problème de gestion da dai sauransu. Tun bayan faruwar al'amarin garin Takanamat ake ganin cewa sojoji sun bar patrouille, sun bar larwai. Mutane suna kukan cewa in sun yi kira to ba a amsa kiran nasu. To har wane lokaci za a kai ana kallon wannan al'amari? Ko kuma a'a, Cani, Modi da Bala Arabe babban abin da ya sha musu kai shine su kawo sojojin haya na Wagner. Lissafin da muke riƙe da shi har sun kai kusan 18 waɗanda aikin da suke su ba da ransanyaman cikin gaugawa. Ba ransanyaman ba domin a kare lafiyar al'umma. A'a, su ba da ransanyaman wai ko ta kaje ta kazo akwai yiwuwar kuce ko yin barazana ga lafiyar su, su Modi, su dai Cani da sauran kwambagani. In ka je DGSA, mutane ne cunkushe kamar kasuwa. Haka abin yake gendarmerie. Ita feji a barzance ta koma kamar garin marshe. Gidan kasa shi kwaɗi ma ya zama ɓanna saboda ya cika makil da 'yan adam. Har ta kai ga inda jujoji su da kansu wani al'amari in suka gane shi sai su kau da kai. Shi dai komin tsawon dare sai gari ya waye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.